Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 5. Yawon duniya mafarki ne, idan an je za a dawo. Saudi Arabia. A tsammanin da ba duk wanda aka ce masa ya tafi Saudiya, to lalle ga kashi ta yanke saka, domin arziki ne zai dangwala ya dawo gida yana gwalangwaso. Ga mamakin ta sai ta ga ashe ba haka ba ne. Ashe rayuwar Saudiya gwagwarmaya ce, rayuwa ce ta kowa tashi ta fishe shi. Har a kullum a gudu kake kar a kama ka a mai da kai inda ka fito. Kullum sai ka nema zaka ci ka sha ka kuma tabbatar da kanka. Duk wannan wahala bai sa Liba ta rasana ba, har yanzu zuciya tana nan cike da buri. So take ta bunƙasa, ta girma, ta buwaye a cikin lamarinta. Rayuwa da babu kwabo rayuwa ce da ta gwammace mutuwarta da ta wanzu a cikinta. Ita dai kawai ta samu kuɗi ta yi facaka ta more. Ta ci gaba da bin Hajiya 'yar Sokoto a sannu, ba da ranta na so ba, sai dan ba wanda ta sani sarai kamar Hajiya. To amma tsarin ta dama za su raba gari ne da zarar ta samu mafita. Daga baya sai suka koma Madina kacokan, inda Liba ta samu sana'a yin tuwon shinkafa, tuwon semo da miyar kuka. Da umara ko haji ba ƙaramin ciniki suke ba, saboda 'yan Najeriya ba su waye da cimaccen ba. A inda suke abinci akwai wata yarinya sa'an Libar, sunanta Samira, ita kuma tana sayar da dankali da kwai. A tun da can Liba ba ta son ƙawa, cewa tawai mata sun cika munafunci da gulma. Amma ganin cewa Samira ta yi zaman shekara 4 a Saudiya ta fi ta wayewa, sai ta tunanin makale mata ko ta samu hanyar kuɓucewa Hajiya. Samira wayayya ce, asalin ta ƴar kwatana ce, yawon ta ya kawo ta Saudiya. Da yake ita kuma Liba duk inda mai wayo yake ta kai, sai ta fara mata ladabin kare. Daga ƙarshe sai suka kulla ƙawance, inda Samira ta yi mata hanya ta samu aikin wanke-wanke a gidan wata Balarabiya mai suna Ummu Rumana. Aikin gidan Larabawa wani irin aiki ne mai tarin yawa, ko ina so suke a gan shi fes-fes. Dan Liba har tsani gare ta na wanke bango, ga wani irin wulakanci na nuna bambancin launin fata. Wannan abu ya ishe ta. Ya ita da ta baro gida neman arziki za ta bige da wahala irin haka? Ba wuya kana aiki a gida, mai gidan ko yaron gidan ya neme ka. Ashe su ma Larabawa mutane ne masu zuciyoyi da halaye irin namu? A zaton da idan aka ce Balarabe kowane iri, to kankat kenan a kyawawan halaye. Ashe abin ba haka ba ne, a zuciya ne. Kes kes nawa ta gani na daga zuwa aiki mai gida ko yaron gida ya bige da yi wa yarinya fyaɗe. Waye isa ya bi ba'asi? To in dai haka ne, me yasa suke kallon su makaskanta? A ce wai hatta kai idan ka haɗa sau da wani Balaraban a masallaci dan a yi sallah, sai ya zame canja sau. Wannan wace irin masifa ce? Ta sha canje-canjen gidan aiki har ta gaji, da kanta ta dawo gurin Hajiya. Hajiyar ta karkace baki ta dinga sheƙa dare har ta yi mai isarta. Kana ta nuna Liba da sabbaba ta ce, "Dan uwarki Libaba ta an haɗa miki ni a shegiya? To bari in ga yake da uba an ka haihe ni ba ƴar kwararota ba. Yawon duniya ni na zaɓe shi a karan kaina, dan shi ne mahita. Dan haka ban ga ɗan kazar uban da zai koyan ba." Ta ci gaba da ƙurawa Liba muci-mucin idanun da ta ƙara sada. "Uwarki mata da na hi ƙarhinta wallahi, balle yarinya ƙanƙanuwa kamar ki." Kalmar uwarta da aka ambata yayi mata ciwo, amma sai ta danne ta yi kus. Ita fa nema take, amma a ƙasan zuciyarta zagi kwando-kwando take juyewa Hajiya. A fili kuwa sai ta ce, "Haƙuri fa zaki Hajiya, ki daure ki tallafe ni. Yadda kika ɗauko ni a gaban uwata kika kawo ni uwa duniya, kin ga ai bai kamata ki guje ni ba." Hajiya ta kalli Liba tana mai mamakin ladabin harshen ta tace, "Au, ni na guje ki? Ku je ni da ƴar tselan uwa." Nan dai Liba ta yi ta lallaba ta har dai ta amince za ta taimake ta. Daga nan sai Hajiya ta shigar da ita harkar goro. Shine suke zuwa Jidda suna sarowa a hannun matafiya. Sana'a kuwa ta karɓe su, Liba ta canza ta goge har Larabci take ji, sai dai kuma akwai wata a ƙasa. Mazan da suke cinikayya da su mafi akasari 'yan Afirka, Hajiya tana haɗa su da Liba suna nema. Fasikanci dama ba bakon Liba ba ne, don haka zani ce ta dadda mu je mu. Bayan kamar shekara 2 da zaman Liba a Madina, kwatsamar na Hajiya ta shigo ta tarar da ta a ɗakinsa da daddare tana haɗa kayan sayarwarta. Daga zaune a gefe akwai wata yarinya Hajiya mai suna Munari. Munari 'yar Adamawa ce, Bafulatanar usul ta cikin Mayo Belwa, don a Hausar ta ma za ka gane. Ta fi shekara 10 a Saudiya, ba su cika shiri da Liba ba, amma ko cacar baki ba taɓa haɗa su ba. Hajiya ta kalli Liba da rawar baki ta janye ta gefe ta ce, ba tare ta damu da Munari da ke zaune ba. "Jinan niyyar Libabatu, baki jin ana waɗin za a yi rusau? Daga abin da shi share Mansur zuwa share 60, gaba ɗaya gurin ga gwamnati za ta rusa. Wa ya sani ko abin ya taho ya game da mu a Madina? Ga Jidda muka komawa, tunda dai garin gaba na uwayenmu ba ne." Wani takaici ya kama ta, abu bai kai ya kawo ba ta dinga ambaton uwan mutum. Hajiya ta ce su ɗan keɓe, suka keɓe ta ce da ita, "Na yi miki sabon kamu." Liba da san harkar kuɗi sai dai ka sake tana saurare. "Shin kin taɓa ta'ammali da Larabawa 'yan asalin Saudiya ba 'yan haure ba?" Ta girgiza kai. "Kin san Allah tilo shi Liba, sun yi son mata irin ki. Matansa laɓa-laɓa na ba su ga ƙwarin kirki, ga rashin gyara, ina fata kin gane." Liba ta yi shiru tana nazari, cikin ranta kuwa tunani ɗaya ne. Muddin ta makalewa Larabawan Jidda aikuwa ta gama kuɗi. Jidda gari ne na kowa da kowa daga musulmai har Kiristoci, gari na ‘yanci idan ka kwatanta shi da Makka da Madina. Mutane sun fi ganewa su bar Makka su je can su yi abin da suke so daga baya su dawo. Wannan wata al'ada ce da suka fi kwanciya hankali da ita. Hajiya kuwa ta ce, "Ai Jidda ita ke ga kwanciya hankali. Ko banza kayi nesa nesa ga Allah. A'udhu billah. In kin dawo Makka sai ki ta dawafi, Allah ya wanke miki zunubanki." Ai Liba sai ta ji tamkar ta rungume Hajiya dan daɗi, lalle lokacin bunƙasa ta yayi. Idan kuwa har ta bunƙasa babu abin da za ta fara nema sai shaidar zaman ƙasa. Ai ita tana ga taga wajen zama, dan ita da Najeriya in ba sa abu sai ziyara. Hajiya ta ɗaka mata duka ta ce, "Ke ji nan niya, tahiyayya na sa an ka kawo magunguna na asalin mallaka daga Sokoto jadidan wallahi al'azim. Ki dibe ni nan, sai ni baki dabaru duk da zaki kama namiji ganan." Ta kama wuyanta. "Baki ga mana tana daddaga miki hanci ba? Matsayin ki take bida. Tana miki bakin ciki da ta ga ina jawo ki ga jiki." Kawai sai Liba ta rungume Hajiya suna kwasar dariya, wasa yayi kyau.
Abin da Liba bata sani ba shine wannan ne mafarin rushewar wasan nata a ƙasar Saudiya. Bayan kuma wasu Jidda sai hanya ta ƙara buɗewa. Hajiya ta san mutane da Liba bata zato, don haka gama mata da maza mazauna can ya zame mata babbar harka. Dama su Larabawa masu buƙatar mu'amala da baƙaƙen fata suna buƙatar sirri, musamman idan suna da aure. Kuma Hajiya ta gwanance wajen tabbatar da hakan. Liba ta makance ta kurumce a san duniya. Gani take wannan ya fiye mata komai. Larabawan mazan da ke cin amanar mata yanzu suka samu fuka aurenta, ita kuma ta samu abin da take so a gurinsu. Ana cin haka sai wata ta mata hanya aiki a gidan Ummu Khalifa. Abu Khalifa mutum ne mai tarin arziki, sai kuma Allah ya haɗa shi da mace mai mugun san mulki. Kasalalliyar mace mai saka aikin jaraba fiye da duk wani gida da Liba ta taɓa aiki. Babu inda Liba ba ta shiga a gidan ta gyara, daga sashen ta har namijin. Mijin bai cika zama ba, don haka tsawon zamanta ba wai sun taɓa haɗuwa ba ne. Wata rana Liba ta dawo daga kasuwar Haraji, Suk Haraj, ta suwo gumama, ta shigo gidan Ummu Khalifa ta ga ana ta shirye-shirye da girke-girke. Sai mamaki ya kama ta don sanin Ummu Khalifa ko tsinke ba ta ɗagawa. Daga zuwanta ta hauta da faɗa kan cewa bata ƙarasa gyara sashen Abu Khalifa ba, gashi kuma yana kan hanya. Tana ta maimaita Allahu ya hadiki, Allahu ya hadiki, Allah ya shirye ki. Nuni da ranta ya gama ɓaci kenan. A cikin ran Liba ta gama zagin ta kwando kwando. Mata gadon mijinta ma ba za ta iya gyarawa ba, malalaciya kawai. Can wata zuciya ta ce mata, ke idan ke ce a matsayinta zaki yi aikin wahala? Nan fa ɗaya ta ba wa kanta amsa. Tana cikin aiki kwatsam sai ta ga an shigo, sai ta diriri ce, ashe mai ɗakin ne. Sai ya saka mata murmushi, ta mai masa dan dama niƙab ɗinta a ɗage yake, ya ce afuwan. Yana mai bata haƙuri ganin kamar ta ruɗe. Ta gyaɗa masa kai tana mai lura da sata kallonta da yake yi. Abu Khalifa ba zai gaza shekaru 45 ba, mutum ne mai mabambanci halayya da matarsa. Yana da matuƙar kirki da tausayi, ya tara dukiya mai yawa gashi da kyauta. Matsalarsa guda ɗaya ce bata kai biyu ba, zina. Mazinaci ne na bugawa a jarida shafin farko, kuma ba irin kalan matar da baya kulawa. Ko da ya ga Liba a wannan ranar sai ransa ya biya, amma yayi mamaki dan bai taɓa ganin ta ba. Ko da Liba ta kyalle ido ta ga kallon da Abu Khalifa ke jefo mata, sai ta ƙudurce wa kanta kaya ya faɗi a gindin kaba. Sai take tsarar gyaran sashensa a daidai lokacin da ta san yana nan, har ma ya sabo da ganinta. Ranan da ya tambaye ta, hal ta'rifna lugatul arabiyya? Shin kina jin harshen Larabci? Qalil min arabiyya. Ina ji kaɗan. Ma ismuk? Ya sunanki? Ismi Lubabatu. Sunana Lubabatu. Ah, masha Allah, kaifa haluki ya Lubaba? Ya kike ya Lubaba? Ana bi khair alhamdulillah. Lafiya nake alhamdulillah. Ana masrur bi muqabalataki. Na ji daɗin haɗuwa da ki. Anan saka kulla alaka, wata irin alaka da ta zame Liba sanadin wani babban al'amari. Liba da Abu Khalifa dama zani ce ta tattamu mu. Kawai sai suka gimtse cib da cib kamar tib da taya. Dama halinsa kenan sai game da Liba uwar cin nera. Kawai sai al'amari ya musu armashi. Bai wata wata bai fara mallaka wa Liba kaya na alfarma. Bai wata wata bai fara mallaka wa Liba kaya na alfarma. To dama ita gwanar girman kai ce da dagawa, nan da nan sai ta fara izza a cikin 'yan ɗakin su. Ita kanta Hajiya 'yar Sokoto sai ganin Liba ya zame mata aiki, ta kwashe kayanta ta koma wani gida. Liba ba ta ga wuta ba ta ga aljanna, Abu Khalifa ya ɗaure mata gindi sai yanda ta so. Sai dai duk abin nan da yake mata cikin sirri ne, dan yana tsoron matarsa ta sani. Duk wannan tashi da take yi bata taɓa tunanin waiwayar gida ba. Kusan shekaru 4 ba amo ba labari, kawai sai bankaɗar ta take zubawa. Ta jingine kowane maneman da tana mu'amala da Abu Khalifa kaɗai, saboda shi mai tsananin kishi ne. Me zai faru? Liba tana cikin cin duniyarta da bakin allura, sai ta fara zargin kamar yanayin ta yana canjawa. Ta dai share da fari, saboda duk yawon duniyarta bata taɓa yin ciki ba. Dan ƙwayar family planning kamar ruwan sha take a gurinta, tun zamanin tana harka da su Olu. To sai dai a Saudiya ba wannan ƙwayar da za ta je gaba gaɗi da siya. Sai dai mutanen masu zuwa da suke wasu mogalan ɗinta suke siyar musu da tsada. Shi kansa Abu Khalifa ba su taɓa wata mu'amala ba tare da ya amfani da kwandon ba. Sai kanta ya ɗaure. Ba ta yi sati ba zargin ta ya tabbata, tana ɗauke da ciki ɗan wata 2 cif a mahaifarta. Hankalinta ya yi matuƙar tashin da bai taɓa yi ba. Ina za ta kai juna biyu? Wata isa ta nuna ta ce shine ubansa. Ta ma ina za ta fara yin ciki a garin da baka isa gaba gaɗi ka je mustashba ba? Yaron da baka isa ka sashi a madarasa ba. Duk wannan sai dai ka yi kama kama a tsakanin ku bakin haure. Shawara dama guda ɗaya ce ta zubar, don ita bata ga wurin ajiye shege ba a duniyar nan. Gashi ita ba wata ƙawa balle su kashe su rufe, kowa sama sama take da shi. Ita a karan kanta ta san cikin na Abu Khalifa ne, don haka dole ta ɓoye masa don bayyanawar mugun tashin hankali ne. Idan kuna nema da baki dan uwanka, dan ka haifi shege ba wani abin a zo a gani ba ne, amma Balarabe idan ta bari ya sani kashinta ya bushe dan tsab zai iya sa a batar da ita. Abu Khalifa babban mutum ne mai dukiya, iyali ga mu'amala ta arziki da mutane. Da wani bakin za ta gaya wa duniya tana ɗauke da cikinsa? Daga zaman dadiro ba za ta iya ba. Da fatarsa inda za ta sa kanta ta ji daɗi, ta yi ‘yan dabaranta kamar an shuka dusa, cikin girmansa kawai yake. Ba ta da wata mafita kawai sai dai ta dangana da Hajiya ‘yar Sakkwato. Ta kalli Liba cikin takaici gani yadda ta yi sabo da rena mata hankali ta ce, "Wagga yarinya, wagga yarinya, kin ci sunan ki kaza ciki goge baki. Sai yanzu ga kin ga damar zuwa dibo ni da ta kare miki? To a hirɗinki, hawaii ne ki take yayi ramata." Ta yi mata tatas. Liba ta sauke girman kai ta dinga roƙon Hajiya da ba ta haƙuri. Tana mata bayani har dai ta huce. Can ta ce, "Yaro yaro ne. Kin san dai mamu izo asibiti ko? Dan Saudiya ba a zubda ciki. Bari in ɗan yi miki haɗi irin namu. Irin haɗin ga na yi wa Zulai yadda magaran. Shekarun gadin sun ka wuce ta dage sai ta yi amre. Ni ce mata duk amra amran ki kake sake ki daura da basuddani. Sai kun tara yara 10 ki waye gari babu shi ya gudu ya bakka. Ina zaka ta san mu nema nai?" Ita ma kai ya gare ta kamar kiliba. Ta taitai amranta sai ga ta cikin hari ya gudu babu labari.
Irin haɗin gane mata ta rabu da kajaga. Ta yi Liba haɗa haɗanta, ita kuma ta karɓa jiki na rawa ta kwankwaɗe. A daren ranar da ke Liba ta kai labari saboda yawan jinin da ta zubar. Ita kanta Hajiya hatta zaci sai a lahira. Hajiya Isa kwata ta tsorata iya tsorata, har ta yi da na sanin sanin Liba a duniya kwata-kwata, ballantana har ta kawo ta garin Jidda. Tana zaman zaman ta je ta yi sanadin rai, a kama ta daure bata ji ba bata gani ba. Sai ta ji ma Liba ta fice mata akai, gara ma kawai ta rabu da ita ta huta daga tunda dai ta samu na samu. Tunda dai ciki ya fice, Umma ta gaida Aisha. Liba kuwa tana warwarewa ta ga jinin barin nan ya tsaya, sai ta ci gaba da sabgoginta. Ana murna baƙo ya tafi, ashe baƙo na nan laba a bayan gari. Ba a yi cikakken wata 3 ba Liba ta fara jin wani motsi-motsi a kasan mararta. Sai abin ya daure mata kai, ta garzaya wajen Hajiya. Hajiya tana duba cikin Liba ta doka salati ta sanar da Ubangiji ta ce, "Libabatu, wallahi cikin gana nan." Liba ji ta yi kamar an ɗauki bulo inci 9 an maka mata. Kawai sai ta zaman yan buri ta ce cikin ƙaraji, "Ina ce mun zubar." Hajiya ta ce, "Bai zubda ba Alƙur'an. Na rantse da Allah Liba, cikin gaso shi ke shi tona miki asiri. Dan alamu sun nuna sai ya diro da ƙafafunsa. A da shi ne kin ka zuba Liba, sai kin kwashe." Wani kuka ya subuce mata. Ta haifi shege sai ka ce a majigin mafarki? Yo ko a Kano ta haifi shege balle a Saudiya? Liba ta zauna a nan ta riziki kukanta. Hajiya ko ta ci gaba da yin hidindiminta. Dama tunda Abu Khalifa ya fara shagwaba ta da kuɗi ta raba muhalli da Hajiyar. Ita a lalle na gaba yayi gaba, dama Hajiya tana kula da hakan. Sai suka yi sallama da Hajiyar a cewa za ta dawo washe gari a san wacce ake ciki. Washe gari da Liba ta dawo sai aka ce ai Hajiya ta kwashe 'yan kayanta ta bar gidan. Wani kullutu ya tsaya mata a makoshi. Ya Hajiya za ta yi mata haka? Ta jawo ta ta kawo ta garin da babu uwa babu uba, ga cikin shege a marata shine za ta gudu ta batta? Nan ta fara sake-sake amma bata gama fita ba. Garin Saudiya ya fara fice mata akai gaba ɗaya, hankalinta sai yayin Najeriya. Ta tuno iya ta madada bata waiwaye ta ba a sama da shekaru 4 cas, sai ta ja wani takaitaccen tsaki tana tunanin abin yi. Munari yar Adama da suka zaman ɗaki da Liba, ita ta faɗo mata a rai. Ta je ta same ta ta gaya mata buƙatar ta, ta kalli ba sheƙiƙi a sakarce ta ce, "Ni ce ma za na nema miki inda zaki haihu a sirri? Gaskiya kina da renin wayo a lamarinki. Menene kuma gamin kifi da kaska? Ta ina maka haɗu da zan taimake ki? To ma wai ni ce na ce miki cikin koko ubana ne yi miki?" Liba ta yi murmushi irin na mai nema ta koro bayani. "Munari, baki fahimce ni ba. Ke kan kin san abin kunya ne a ce na haifi shege a bainar jama'a wanda suka sani na san su. Haka kuma kin san uban ciki na Balarabe ne mai iyali. Idan balle ya tashi ta ina zan liƙe? Ni taimakon da nake so ki min shine. Na san kin san mutane, to ki samo min wajen da zan ɓoye in haihu ba tare da waɗanda suka sani sun ganni ba. So nake cikin nan ya zame min sirri." Muna da ta ciraf ta ce, "Dama haihuwa na da sirri ne? Ai sai dai idan baki haife ba. Da can wani shegen ne ce ki cikin?" Liba ta katse ta da, "Dakata Munari, za ki taimaka min ko ba za ki taimaka min ba?" Munari ta mai mata da, "Wani in taimake ki akan wani dalili? Kanwa uwa ta ce ke ko ta ubana?" Liba ta ce, "Akan dalilin zan baki riyal 2000." Munari ta mika hannu ta ce, "In ji Dimis." Karantina unguwa ce da aka fi sani da Salam a Turanci. Cike take da masu ƙaramin ƙarfi, mafiya yawan su waɗanda ba 'yan ƙasa ba marasa igama, shaidar zama. Yawan yawan 'yan Afirka daga ƙasashe irin su Nijar, Najeriya, Ghana, waɗanda suka shiga Saudiya sama ta ka, kuma zaune a Jidda za ka same su a Karantina. Akwai kasuwarsu da take ci duk Juma'a, a nan suke samun sayar da kayan abinci, kayan shafawa da sauransu. A cikin wannan tsukakkiyar unguwar ta Karantina, a nan Munari ta samo wa Liba ɗaki. Banda Liba akwai wasu mata guda huɗu waɗanda shekarun suka ɗan tasa, suka yi musu ƙarya cewa mijin Liba ya faɗi hannun 'yan kame an mayar da shi Najeriya. Ita Liba tana ta ƙoƙarin tara kuɗi ne ta aika masa ya samu dawowa. Suka tausaya mata ganin tana ɗauke da juna biyu, suka ɗan taimaka mata. Watannin haihuwar ta suka cika, cikin gajeriyar naƙuda da taimakon 'yan ɗakinsu da Munari, ta sallo kyakkyawar ɗiyar ta fara ƙal. Kallo ɗaya zaka mata ga gane ruwa biyu ce. Liba ta ƙura mata ido gaban ta yana dukan uku uku. Yanayin yarinya ya ɗauki hankalinta. Wani takaici da bakin ciki ya niƙo ta da ta tuna wai yau ita ce ta ajiye shege. Sai ta ji gaba ɗaya kamar ta haukanta ta murƙushe kowa ya huta. Yarinya na da kwana 7 da duhun dare Liba ta suɗaɗe ta gudu. Dan ma ka ai cigiyar ta sai ta gudu Makka. Daga nan ta faɗa Madina tana ta canje canjen gurin zama. Kafin kwana 7 ta haɗa 'yan kuɗaɗenta ta yanki tikiti sai gida Najeriya. A lokacin da Liba ta dira unguwar Brigade, babu wanda ya gane ta domin ko fuskar ta rufe take da niqab. Ta iso ƙofar gidansu ta ƙare masa kallo, babu abin da ya ƙara sai rakwakwabewa. Ba ta yi mamaki ba, shekaru sama da 4 ba wasa ba. Ta saka kai ta shiga ciki, sai ta hangi iya ta mada tsakar gida tana daka tunkwal, tunkwal. Aiko ta kwararo sallama. So ɗaya ta ƙiya ta mada ta ji muryar Liba, ta dago kai a firgice. Ai Liba na yayi niqabin da ta wurgar da taɓaryar ba ko salati ta kurma ihu mai haɗe da kuka ta ce, "Yau na ga ta kaina Liba, ke ce ko kuwa fatalwarki?" Iya Asabe da ke makewayi ta fito da sassarfa buta a hannu. Tana ganin Liba ta ajiye buta a ƙasa ta kama hanci ta rangada guda ta ce, "Yawon duniya mafarki ne, idan an je ma za a dawo." Iya ta ta share hawayenta da bayan hannu. Liba ta ƙaraso ta riƙe ta tace, "Haba iyan nan, wai menene na kuka, ba gani ba?" Iya ta ta ce, "Haba Liba, yanzu a ce shekara da shekaru ba amo ba labari, babu wasiƙa ko ƴan wayan nan ta zamani. Kin samu iyana suna min dariya, ubanki ko a jikin sa wani na tura ki. Wannan duniya da me ta yi kama?" Ta ƙare tana share hawayenta. Liba ta buga wani uban tsaki ta ce, "Yau wai iyan nan ni daga dawowata daga wata uwa duniya ko ruwa ban saka a bakin salati na ba. Ya salam, an ta suna da ƙorafe ƙorafe. Allahu ya hadiki, Allahu ya hadiki. Duk mai zagi na yayi a banza man kare. Arziki ne na yo shi, alhamdulillah na tako shi. Wallahi al'azim kukan talauci sai dai wata shegiya ta yi ba mu ba." Ta ƙara tana hararar iya Asabe.
Iya Asabe ta kwashe da dariyar mugunta tana mai karewa Liba kallo ta ce, "Na yaushe kuma akwai wanda abin da kai ce bai irin ki? Kin ki zaman aure sai yawon ta zubar, Kano ta Jiddan ne ba mu sani ba. Ai muna da labarin komai. Ki je ki jiyo labarin Hafsi sun yi zaman su ɗakin mazajen su har da albarkar yaya. Ke kuwa sai yawon kwararo." Ta juya ga Iya ta mata da ke mata kallon takaici ta ce, "Da ma kin daina duba na kin kalli diyarki da kyau. Daga gani jego take, dubi ƙirjinta tantsam tantsam. Kwaran kwatsa dubu idan aka tatsa za a ga ruwan nono. Eho, an haifo shege ko an cire shege za a mana rufa rufa. Jama'a gida ku fito. Yau ga abun kunya a hayye ayyuriri." Ihun da take ne ya janyo hankalin mutanen gidan, ciki har da amaryar baban yara Sabuwa. Ta fito tana yatsuna irin ta amarci ta ce, "Wai gidan nan gidan aure ne ko na masu zaman kai? Ku kullum kun girma amma ba ku san kun girma ba? Ba za ku bar mutum ya huta ba sai kun cika masa kunne da hayaniya? Yau da yau shegen mana Asabe, ubanki ne ya mata?" Ta juya za ta shige ɗaki, Iya Asabe ta fusgo ta wai ta zage ta. Aka fara damban alkafara. Har makota sai da suka shigo sannan aka raba su. Suna takaicin wannan gida mai kama da filin daga. Sabuwa ta ɗauki zaninta da aka tamurmusa a ƙasa, tana ta ɗura ɗuran ashar ta ce wa Iya Asabe, "To ni ban karzo man ba za ki fusgo ni ki daka? Ni ne shegen koko uwata? Ki samu wacce ta yi shegen ki daka mana, muguwan mace kawai dangin su Fir'auna." Ta yi ɗaki da sauri tana kullo ƙofa. "Au, matsoraciya, ki ɗaki ga yadda zan saba miki kamanni. Wanda ya ajiye ki ma ba lalle ya gane ki ba," cewar Iya Asabe. Duk wannan badakalar da ake, Iya ta bata daina share hawaye ba, tashin hankalin ta shegen da aka ce da babu ta haifa. Ita ma da ta kare mata kallo sai ta ga kamar akwai alamun haihuwa a tare da ita. Ita ko Liba ko a farcenta, to na cingan ma take tana yatsuna, tana kallon kowa ɗaiɗai. Sabuwar Iya Asabe dabbobi ta ɗauke su wanda ban san inda yake musu ciwo ba. Ta buga tsaki ta shige ɗakin uwar bayan ta ce musu, "Antum majnuta ne, kuma hukata ne." Tana mai takaicin rashin canjawar rayuwar gidan. Ta samu waje akan yaloluwar katifar uwar ta zauna. Iya ta da ta biyo bayan ta ce, "Yanzu auta da gaskiya haihuwa kika yi? Za ki ƙara jawo min gori a tsakanin awaka cikin unguwa? Kina gani guduwar da kika da gidan Alhajin Kyalli dan kosan da nake yi sai hakura ne saboda gore-gore. Auta, yaushe zaki bari raina ya huta ne?" Liba ta galla mata harara ta ce, "Wai ke iya nan yaushe zaki ba gumi da ƙananan maganganu? Daga dawowa ta an kaba min ƙahon zuƙa, a gaban ki na haihu? Ko wani shegen ne ya ce muku ya gani da goyo? Idan kina min irin haka ya zan ji daɗin nuna miki arzikin da na yi? Mutane suna so su raba mu kirikiri amma ke kin kasa ganewa." Iya ta mutu ta yi shiru ta ji batun arziki. Liba ta gama 'yan faɗace-faɗacen ta kamar ita ce uwar. Kana ta zuge jakar da ta zo da ita da lalitar ta fara ciro kuɗaɗe. Riyal riyal ne da dalolin Amurka da Abu Khalifa ya sha wanke ta da su. Iya sai zazzaro ido take tana washe baki. "Na shiga gani ta madi, auta me zan gani haka?" Liba ta ce, "To ba na gaya miki ba kika tsaya mita? Yanzu haka wannan kin ga ba kuɗin ƙasar nan ba ne. Zuwa gobe idan na yi wanka na huta sai in je in canjo su zuwa naira na fitan miki da naki." Iya ta ta ce, "Allah auta, yanzu duk kuɗin nan naki ne? Tabɗi jan, lalle Saudiya ta karɓe ki. Da gangan ma ake zagin ki." Liba ta ce, "Audawa ba na gaya miki ba? To bari ki ji, har sarƙar zinare zan siya miki." Iya ta buga ƙirjinta da ƙarfi ta ce, "Sarƙar zinare, ni auta, kamar wata matar gwamna." Liba ta yi dariya ta ce, "Tukunna ma iyan nan, idan na canzo kuɗin nan hajjari zan bai ki siyi injin markaɗe. Abinci sai wanda kika zaɓa. Na kai ki Goron Dutse ki zaɓi gado da kabet ɗan ubansu." Iya ta ta miƙe tsaye jiki na rawa don tsaban murna, kawai sai ta karkace ta rangaɗa guda ta ce, "Yaya auta, duk cikin ‘'ya'yana babu mai ƙauna ta irin ki. Allah dai ya ƙaro arziki." Suka ci gaba da hirarsu. Ita kuwa Liba gashi dai tana murna, ta rabu da ƙajaga, amma zuciyarta cike take da tunanin jinjirarta. Idan ta rufe ido sai ta ga lokacin da ɗiyar ta buɗe idonta masu tsoratarwa, ta ƙura mata su, sai ta ji gabanta na faɗuwa. Ko yaya aka yi da jinjirar? Ta ma san ta mutu, dan bayan da za a yi ta rayu babu ruwan nono. Da wannan ire-iren tunani ta yaki ce abin aranta ta ci gaba da harkokinta. Bayan dawowarta da 'yan kuɗaɗenta sai ta zama tamkar tauraruwa a gidan. Komai nata daban ne, ci, sha, sutura. Wata ran ma kafin ta tashi daga bacci Iya ta mata ta dafa mata ruwan wanka ta kai mata banɗaki. Wata irin rayuwa take yi tsadaddiya. Tuni ta ƙara wa babanta jari har yake gani duk cikin 'ya'yansa babu mai ƙaunarsa kamar ita. San zuciya irin na wasu iyayen kan zama abin mamaki. Daga baban yara har Iya ta Madi sai ya zama babu wanda yake ganin laifin Liba. Ta girgize ta gyatse ta cigaba da harkokinta. Iyaye suna kallo ba wanda ya isa ya ce da ita kanzil. Har wannan lokaci ba tunanin aure, sai ma take hangen sa a matsayin wata hanyar takurawa. Kullum hange take akwai inda ya kamata ta kai wanda bata kai ba. Ta sa waranta cewa in har ta yi aure, to sai dai namijin da ya ce ta da kai da naira. Wata 6 bayan dawowarta sai rayuwa ta so mai mata matsi. Ta kudirce waranta zama ba nata ba ne. A safiya wata Alhamis ta rangwada kwalliya ta shiga wani tsadaddan salon domin a wanke mata kai. Kawai sai ta yi kacibis da wata yarinya da suka yi sakandare tare, mai suna Sadiya Indiyar Daji. Daga ita har Liba dama can halinsa ɗaya suka tafa. Liba ta ce, "Sadiya, kin ɓuya kwana da yawa, kaifa haluk?" Sadiya ta ce, "Shegiya Liba, haka kika koma? Kwanakin baya an ce min kina Saudiya, lallai ta karɓe ki." Ko da can ta san Sadiya na tsalle-tsalle, amma kwata-kwata bata goge irin haka ba. Yan Sadiya ta zama 'yar gayu, komai na jikinta mai tsada ne. Wai hannunta ma ba a gani sai a hannun wani da wani. Balle kuma uwa uba gallilliyar motar da ta hau ta zo salon ɗin da ita. Liba ta kama baki ta ce, "Aiwa, Sadiya, haka duniya ta yi miki wankin albarka? Masha Allah, masha Allah. Wa kika samu ya riƙe miki kan maciji ke wasa da jelar?" Sadiya ta kirkire da dariya tana kaɗa 'yan mukullin mota ta ce, "Duniya ai ba zaman gida bace ba Liba. Sai ka tashi ka nemi sa'a tukunna." Liba ita ma dariya ta yi ta ce, "Aiwa, da gaske ki wallahi al'azim. Sadiya, arziki ya karɓe ki. Ni ma ki min hanya mana in daina raɓe-raɓe." Tun dawowa ta daga Saudiya al'amura suka tsaya cak ba kamar da ba.
Gashi na tsana rayuwar babu wallahi. Suka tafa. Sadiya ta ce, "To in kina so sai in kai ki, amma fa sai kin jajirce." Liba ta yi carab ta ce, "Ku ji mu da Sadiyan nan. Ai ni duk inda kuɗi yake to ina nan. Ko ina ne ma ki kai ni, menene a cikin ido in ban da ruwa?" Sadiya ta yi dariya ta fara da cewa, "Akwai wata ƙungiya." Babu wani sashi na zuciyar Liba da ya tuna mata ranar nadama. Kun ji masomin labarin Lubabatu. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku yi haƙuri da jinkiri da aka samu jiya, wanda na gama labari ba a kan lokaci ba. Sai kuma aka samu matsalar network, wanda haka ya saka labarin bai zo a jiya ba. Da na so in bashi sai yau da yamma in saka, amma sai na ga ƙorafin wanda suka zauna zaman jira ba su samu jin labarin ba. Hakan ya sa na saka shi da asuba bayan da network ya dawo. To amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. A gobe labari ba zai zo ba, sai dai jibi, domin akwai wata 'yar tafiya da ta kama ni. Da yadda Allah a jibi za mu ɗora da labari. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.